A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Albakari Mika'il, kuma ni ne shugaba mai kula da ɓangaren siyasa na wannan ƙungiya a matsayi na Arewa. Wato to a wannan jihar Kano shine muka shirya wannan, kuma insha Allah za mu bi ragowar jihohinmu na Arewa domin ya zamanto cewa an mun shishirya tarurruka na 'yan jam'iyya da 'yan siyasa wanda za mu gaya musu me Falastin take ciki, domin su kuma a matsayinsu na 'yan siyasa ya zamanto cewa akwai wajibi da yake kan kowane ɗan siyasa wanda ya kamata ya ɗauka ya kula da shi a wannan wato ƙadiyya ta Falastin.
Ana wace ƙungiya ce, sannan kuma wani ɓangare da wani ɓangare na al'umma kuka haɗa a wannan taro da aka yi?
To wannan ƙungiya ta ce Jama'atu Tajdidil Islami, JTI a taƙaice. To a cikinta akwai department na politics. To shine muka zo a cikin ƙungiyar nan akwai waɗanda suke jam'iyyu daban-daban. To saboda haka mu ba ruwanmu da wannan jam'iyyu daban-daban, manufa ta haɗa mu, jam'iyya kuma ta raba mu. Saboda haka amma babban manufa ita take iya haɗa kanmu, wanda zaka ga dukkanin su sun zo kuma daga jam'iyyu daban-daban. Kuma abin da muka faɗa a nan shine wato ƙadiyya ta Falastin, yaya dangantakar Al-Aqsa da addinin Musulunci, mai Musulunci, mai ayoyi da hadisai suka faɗa akan Al-Aqsa da kuma baraka na haulahu. To kaga dai an gabatar da jawabi a nan. Sannan mun faɗi tarihin rikicin nan na Falastin, da yanda Yahudawa bayan yaƙin duniya na biyu aka tarwatsa su, da yanda Ingila sai shige gaba wajen tattara su da dawo da sunan wajen bayan rushewar daular Usmaniya. Saboda haka suka zo nan suka zama 'yan kama guri zauna, suka dinga korar 'yan asalin wajen. Kuma sannan Amerika da sauran kafiran duniya suka ɗaure musu gindi, suke kakkamawa, suke kakkama waje, a kashe mutum, a sayi gun da tsada, a kore shi, suna ƙara faɗaɗa wato ainihin al'amuransu. To kuma har zuwa yanzu wato shekara 70 da wani abu ana yin wannan takun saƙa tsakanin Yahudawa da Nasara, wanda su kuma yanzu da can yaƙi ne na cacan baka, ya dawo yaƙi na fin ƙarfi na kokawa, ya dawo yaƙi na dutse. Yanzu kuma Allah ya taimaki wato ainihin wannan Falasɗina, musamman Hamas da ta ɗauki gabaran wato ainihin jan wannan yaƙi. Kuma kada wani ya ce min wai Hamas ta fara kai ƙara, a ai dama can garinsu aka same su kuma aka kore su, aka takure musu. In kana da gida a unguwarku sai a sa maka road block kamar 15, sai ka ɗauki awoyi ma baka je gida ba, kuma ka ɗauki awoyi ma baka fito ba, da kanka ma zaka ji gidan naka ya ishe ka, ya ginshe ka, an kore ka. To wannan tsabar imani da jajircewa ne su dawo da gurarensu kuma a ƙi zaman daidai. Wato dole ne kai a matsayinka na mazulumi sai ka da ta da ƙayar baya ga azzalimi. Kuma alhamdulillah an samu nasarori a wannan ta da ƙayar baya da Hamas suka yi. Na farko an samu nasara gagaruma ta sanar da al'umman musulmi gaskiyar abin da yake faruwa. An samu nasara gagaruma a ce ƙungiya, ba gwamnati ba, ƙungiya a ce yau tana rigima da Isra'ila kwana sama da 80, wajen wata 3 bata gama da su ba, wanda idan ka duba a shekarun baya ƙasashen Larabawa ne ma gabaki ɗaya suka haɗu cikin kwana 6 ta gama da su, amma a wannan karan sun samu tirjiya gagaruma. Sannan na biyu kuma an samu wato haɗin kan musulmin duniya a wannan rikici. Saboda haka duk musulmi kowace irin manufa ce da shi da fahimta, wato an yi ittifaki akan goyon bayan Hamas da Falastinu. Saboda haka wannan nasarori ne wanda aka same su, kuma yaƙi ne zai ci gaba, kuma hadisai da dama duk sun mana ishara zuwa ƙarshen duniya ɗin nan za a samu rikici tsakanin Yahudawa da musulmi. Hatta dutse zai yi magana in bai Yahude ma ya ɓuya, zai ce kai musulmi ga bai Yahude a nan, bishiya te magana, kai musulmi zo ga bai Yahude ya ɓaci a nan. Saboda haka lokaci kawai muke jira dukkanin hasashe na nubuwa wanda ya gaya mana da mu fara ganin alamun su. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi da mu ƙaurace ma duka kayayyakin tattalin arziki da shafi Isra'ila, mu ƙaurace ma dukkanin abin da zai bunƙasa su, kuma mu ci gaba da yin addu'a ga Falastinawa raunana, Allah ya taimake su. Dama inna ma'al usri yusra, in an shiga tsanani to Allah zai kawo kuma sauƙi. Kuma dama in takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi su ma suna jin radadi, sai dai ku kuna ƙaunar wata abu daga wajen Allah wanda su ba su da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Abba Haruna Comrade daga Mandikan Nasarawa, Masa'ul na Mandikan Nasarawa, kuma memba na lajanar siyasa ta Mandikan Nasarawa. Shi ne suna.
So a taƙaice za mu so mu je me aka cimma a wannan taro ko kuma wace matsaya aka samu na ganin yadda za a tunkari wannan matsala da take tunkarar musulmai baki ɗaya.
Mun samu nasarori da yawa domin an faɗakar da mu akan mahimmancin 'yan uwanmu na Falasɗin da kuma matsalolin da suke ciki da kuma yadda za mu taimaka musu da addu'o'i da kuma mobilizing 'yan uwanmu musulmi su san muhimmancin ƙasar Falasɗin da kuma abubuwan da yake faruwa a ƙasar Falasɗin. Kuma ya kamata a ce mu taimaka musu da addu'a da duk kuma wani abu da za mu iya taimaka mu taimaka musu. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da na fuskanta, abubuwan da aka tattauna a yau insha Allah.
To, assalamu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Ɗanladi Yalwa, kuma ɗaya ne daga cikin 'ya'yan ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islam a nan Kano, kuma shugaban sashen da'awa na Kano da Jigawa. Wannan taro ɓangare na siyasa na wannan jama'a shine ya shirya shi musamman don faɗakar da kan al'ummar musulmi wanda ake wa musulman Gaza. Mun shirya shi da nufin wayar da kanmu da sauran al'ummar musulmi su fahimci haƙiƙanin wannan yaƙi. Yaƙi ne tuntuni da aka tsomo shi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, tsakanin bayan Allah muminai da waɗanda suke rundunar shaiɗan tun tsawon lokaci, har kuma yanda su wannan Isra'ila suka samu dama lokacin da Ingila ta yi ƙarfa-ƙarfa ta bankara ta samo musu da matsuguni da suka kira na dindindin. Su kuma 'yan uwanmu musulmi da suka gaji wurin kakanni da kakanni, kuma ƙasa ce wacce a ciki Allah ya yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ciki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya limanci mala'iku. Wannan ta kasance guri ne jini da tsoka ga na musulmi. To sai ya zamo musulmi an da haɗin gwiwar Ingila ana ta cutar da su tsawon shekara 70. To Allah ta'ala ya ba su yunƙuri ta hanyar kafa ƙungiyar Hamas, wanda suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen tunkuɗe sharrin waɗannan Yahudawa. To wannan ya sabbaba Yahudawa da suke riƙe da kafafen yaɗa labarai na duniya suna ta ƙoƙari su jirkita haƙiƙanin yadda abun yake faruwa. Shine muka shirya wannan taro don bayyanar da haƙiƙanin yadda abun yake faruwa. Yadda musulmai a yanzu mun tashi da matsaya daban-daban. Daga cikin matsayinmu shine za mu duƙufa wajen yi musu addu'a ba dare ba rana har Allah ya ba su rinjaye akan waɗannan maƙiya Allah. Na biyu, duk hanyar da za mu taimaka musu ta kuɗi ko ta tunani ko ta mu je da gangar jikinmu ma, to duk taro ya aminta da hanyoyin da muka samu za mu yi wannan. Daga cikin hanyoyin da za mu kuma na ƙoƙarin karya musu ƙarfin da suke da shi shine dukkanin wani abu da muka san cewa ƙasar Isra'ila tana moruwa da shi ta fuskacin tattalin arziki, to mu al'umma musulmin duniya mu ƙaurace wa siyan waɗannan abubuwa. Kamfanoninsu da muka san kamfanoninsu ne, mu ƙaurace mu'amala da wannan kamfanoni, wanda zai lamunce mana mu haɗe ƙarfinmu mu ma mu samar da ƙarfin tattalin arziki da abin da ya shafi wato masana'antun da za su yi gogayya da masana'antunsu. Duk taro ya tattauna wannan. Wannan a taƙaice shine ɗan abin da wannan taro ya yi. Da fatan Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da gabatar da addu'a na taimakon addinin musulunci da musulmai gaba, musamman musulman Gaza, shi ne wajibi.
جزاك الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ni kuma abin da na iya fahimta dangane da tallafin da aka yi musu shi ne mu taimake su da addu'a, sannan mu ci gaba da wayar da kan mutane akan al'ummar ma aka wayar da dangane da wannan.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Abubakar Kamar. Ni abin da na fahimta, wajibin ne ya kamata lallai duk wani abu da ya shafe su ne gaskiya. Sannan abu na biyu kuma, wajibin mu ne mu ƙara zaburar da kanmu da ƴaƴa lallai duk hanyoyin da ya kamata kuma mu tafi mu kai musu ɗauki da gaban mu da jikunan, ba kawai mu tsaya muna yi kawai a baki haka. Ni ina da wannan fahimtar gaskiya.
نذهب إلى فلسطين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الشيخ تقدم.
Na farko, wato musu addu'a. Sannan na biyu kuma abubuwan da suka biyo baya kuma ƙarshen da ka san wasu abubuwa da Isra'ila da gaskiya kuma yana da yawan amfani da su. To wanda ba sani ba sai ka yi tsaye.
يعني كله بس يعني ما ذكر لا نكرره.
Idan wani maimaita, wani ba sai ya maimaita ba, sai sabon abu.
Sunana Jibril Isa Mujahid, ƙaramar hukumar Ungogo, Mas'uli na lajanar siyasa ta Ungogo. Ni babban gudunmuwar da ya kamace mu ko mu ba wa ɗan uwanmu shawara shi ne, kamar yadda Malam Rabi ya faɗa mana a cikin lakcar da ya gabatar, za ga wanda suka je aikin hajji sukan je ziyara Baitul Maqdis. Tafiyar Marduwan Gusau zuwa Baitul Maqdis, da ya dawo ya gaya mana cewa musulmin da suke zaune a Baitul Maqdis, dan kar su bar wannan masallacin Yahuda su mamaye shi, sai ka tada musulmi yana sai da gumaka a wajen domin ya samu abin da zai riƙe rayuwarsa. Ina ba da shawara a kaina da dukkan yan uwana cewa wanda muka san suna da hali, mu ba su shawara su riƙa ziyartar wannan waje, domin yan uwanmu da suke zaune a wannan waje su riƙa samun kuɗin shiga da za su riƙe rayuwarsu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni abin da nake so na ƙara a kai wanda ya zama kamar wajibi shi ne a tashi a nemi ilimin addinin musulunci, a fahimtar da mutane, domin yanzu a cikin al'ummar musulmi za ka wani ma baya iya bambancewa tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila. To a nemi ilimin addinin musulunci kuma a fahimtar da mutane hakikanin tarihin wannan waje da kuma abubuwan da suke faruwa tun daga da shekara 50 ko 70 da suka wuce har zuwa yau da haza, to ta nan ne za a san irin zurfin matsalar da ake fuskanta a wurin da kuma irin tsarin da ya kamata. Assalamu
Banda maimaita abin da wani ɗan uwanka ya gama.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Aminu Abubakar. A ni abin da ya zama kamar wajibi a kan shi ne, kamar yadda muke siyan katin waya, data, kamar yadda wani shugaba da ya fara kamfen ɗinsa ya rinka tura mana kuɗi na tallafe kamfe. Ya kamata a ce su ma a samu wasu daga cikin shugabannin a nan a musulmai, yayin da muke siyan katin waya da data, su ma a dinga ba su wannan gudunmawa ta hanyar sayan wani abin da intanet a dinga tura musu. Shi ne kawai abin.
Ya yi kyau. Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da yake wannan taron na ɓangaren siyasa ne, to akwai lokuta ya shafi ɗan siyasa ne kenan. Su Yahudawa da suka karɓe wannan ƙasa ta Falasɗin, sun karɓe ta ne ta hanyar ƙungiyar siyasa. Ƙungiyar su ta siyasa ta duniya ita ce ƙungiyar Sahayoniya. To ita suka yi amfani suka karɓe wannan ƙasa. Kuma yanzu su ma Hamas da suke wannan yaƙi yanzu, su ma da ƙungiyar siyasa ake amfani ake wannan yaƙi, wanda ita ce ƙungiyar Hamas ita kuma ta siyasar musulunci. To 'yan siyasar ‘ya'yan musulmi da suke cikin siyasoshi, to muna buƙatar siyasar su ta zama ta musulunci ta irin yadda za su iya bayar da taimako ga wannan ƙarfin siyasar tasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum, Abubakar Sadiq Abdullahi, Usman Shugaban Nasarawa. Abin da yake ganin wajibi a kaina a matsayina na wanda nake da ƴar ƙaramar fasaha yin waƙoƙi. Da rinƙa yin waƙoƙi ina shiga makarantu ina koya ma yara domin su tashi da ruhin abin. Wannan kenan. Na biyu, masu masana'antu da kuma mu masu ƙananan sana'o'i, mu ƙirƙiri hanyoyin da za mu wato samar da duk abubuwan da su Isra'ila suke yi na amfanuwa na kayan masarufi domin mu kishiyance su. Abubuwan da suke wanda ake amfani da shi mu ma mu ƙirƙiri waɗansu abubuwa da za su maye gurbinsu.
Sunana Uzair Ahmad daga Nasarawa. Ni shawara da nake bayarwa shine a shiga ƙungiyoyi na gwagwarmayar dawo da martaba addinin Musulunci shine mafita, domin Ba don ƙungiyar Hamas ba a yanzu da yanzu Isra'ila ta gama da Falasɗin ta haɗu wasu ƙasashe. Amma tun da ƙungiya ce ta gwagwarmaya, kaga ta hana Isra'ila sakat. Saboda haka a ko'ina musulmi suke a duniya ya kamata su kafa irin waɗannan ƙungiyoyi, kuma akwai inda suke to su shiga domin yin wannan aiki wanda yake na musulmi ne gaba ɗaya.
لأن العمل عملا إسلاميا.
Assalamu alaikum. Ba zan iya kiran sa gudunmawa kai tsaye ba, amma kamar jan hankali ne da shi ɗaya daga abin da aka gayyato. Jan hankali shi ne da yawa matasan mu muna yawan karance-karance akan abin da ya shafi Palestine kwanan nan da abin ya faru. Unfortunately, kamar ni na karanta wani littafi, Son of Hamas. So a cikin littafin na ga yadda ya yi taswirar yadda abin ya faru da yadda ya zargi musulmai da abubuwa da yawa. So abin sai na ƙara duba wasu littattafan kamar wanda Malam Aminu Gusau ya rubuta, sai na ga ya sha bamban. So yana da kyau su ƙara bayyana yadda abin yake faruwa a social media, Facebook, Twitter, su ƙara fitar da abin exactly yadda yake. Sannan kuma su watsa littattafansu su faɗi gaskiyar gundarin abin yadda yake. Amma idan suka bar mu a wannan duhun, kamar sanda na karanta Son of Hamas, na yi mamakin yadda abin ya kasance, wannan na ɗan ji wani abu. Amma karanta wancan littafin na shi Aminu Ali Gusau ya warware min wancan tunanin nawa. So yana da kyau su ƙara baza littattafai da kuma kusantar da abu a social media ga ainihin yadda abin yake. Saboda ana barin musulmai cikin duhu, dole ka dinga zargin ya za a dinga ɗaukar ku je kun tsokano faɗa kuma a kashe ku a tausaya muku, ta za a tausaya muku? To amma ba mu sani ba ne. Amma idan ka wayar da hankalin matasa za su fahimci eh, ashe kaza ne ya faru kaza ne, to wannan abu zai taimakawa a samu goyon baya kuma a taimake su da addu'a.
To alhamdulillah, na ga duka sun kare.